Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da yamma, barkamu da sake saduwa cikin shirin Duniyar ɗan Jarida da ke zo muku daga tashar Freedom Radio muryar jama'a a kowace ranar Lahadi a daidai wannan lokaci, inda ni Bala Nasir da na shirya nake gabatarwa muke tattaunawa tare da abokan aiki akan irin al'amura da suka shafi aikin da masu yin aikin, kai hadda kayayyakin yin aikin ma. A makonnin da suka gabata mun tattauna akan abubuwa daban-daban, inda har muka zo kan irin ƙalubale da 'yan jarida ke fuskanta wajen gudanar da wannan aiki nasu, walau a gida ko a waje, walau da rana ko da daddare, inda muka yi bayyana cewa aikin kusan kamar na soja ne, ba shi da lokaci, duk sadda ya taso to sannan za a yi shi.
Sannan yana cike da ƙalubale.
Bayan haka kotun da yake al'amari ne na ɗan adam, to duk inda aka samu ɗan adam yana gudanar da wasu al'amura, to za a fuskanci ƙalubale, wanda mun tattaunawa mai yawa a kansu, kuma masu sauraro kun yi tambayoyi, kun yi tsokaci da yawa a kai.
Ai mako biyu muka yi mana tattauna akan wannan.
Sosai kuwa. To a yau insha Allahu za mu taɓa wani al'amari wanda shi ma muhimmi ne a cikin wannan aiki, kuma da irin nasa ƙalubalen. Ba wani abu ne kuwa, shine ɗauko rahotanni na 'yan sanda da kuma kotuna. Da yawa za ku riƙa jin mun kawo muku rahotanni daga wajen 'yan sanda da kuma kotuna. Baya su har akwai sauran jami'ai masu ɗamara. Amma dai aikinmu ya fi yawa tare da 'yan sanda, saboda su ne aikinsu ko ina ko da yaushe. Su waɗancan sauran masu ɗamara ayyukansu na daban ne. Amma mu'amala da ɗan adam yau da gobe a kowane lokaci Sai ɗan sanda.
sai ɗan sanda.
Saboda haka mun fi yawan zirga-zirga a guraren 'yan sanda, musamman hedikwatarsu. Haka kuma kotuna ga su nan ko'ina, kullum ana shari'o'i iri-iri. Wasu masu ƙaramin ƙarfi ne suke shari'ar, ai suke ƙara, wasu masu ƙaramin ƙarfi da mai babban ƙarfi, wasu maza da mata, wasu maza, wasu mata a junansu, kai wani lokacin ma har da yara za ka ji. Sannan kuma uwa uba kakan ji gwamnati da kanta an ƙalubalance ta a kotu, ko kuma tana ƙalubalantar wasu ko wani a kotu. Duka a koyaushe za ka ji mu muna ɗauko rahotanni akan irin kyasa-kyasai da ke faruwa a kotuna. To a yau insha Allahu za mu tattauna akan yadda 'yan jarida ke ɗauko rahotanni musamman a wajen 'yan sanda kafin mu zo kotu. Yusuf Adam Ibrahim kamar kullum shi ne bakon da ya fara zuwa, kuma Za mu gabatar da shi a gare ku. Wani Yusha'u, barka da zuwa.
Eh, barka da sauraron mu masu sauraro.
Muna jiran abokin gurmuka.
Abokin Gurmi ba, right ba.
Yana hanya.
Wato lamara Garba.
Yau da. To, al'amari na 'yan sanda, 'yan sanda masu ɗamara ne kuma ana ce musu force ko? Yanayinsu ba irin yanayi ne na ɗan jarida ba. Shi ɗan jarida ba shi baya zartar da doka, ba kuma ya wani aiki kai tsaye domin tabbatar da doka, sai dai nune cewa ga wani guri da ya kamata a duba, walau a ɓangare na jama'a ko kuma a ɓangare na mahukunta.
Haka ne.
Da yawa mukan je musamman hedikwatar 'yan sanda, babban abokin mu'amalar mu a wajen a hedikwatar 'yan sanda shine kakakin rundunar 'yan sanda, Wanda duk inda ka samu kakakin rundunar 'yan sanda ya san 'yan jaridun da ke aiki a wannan ƙarƙashin wannan rundunar tasa.
Mu'amala Ne kakakin ɗin. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. In dai ya san aikinsa. Matuƙar ya san aikinsa.
Sosai kuwa. Kuma za ka ga ana zumunci sosai.
Abin har ya wuce ma ɓangaren aiki.
Ya wuce magana aiki saboda yawan abin nan din haɗuwa da ake yau da gobe.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Za ka ga mu'amala ta arziki ta shiga tsakani.
Haka ne.
Har ta shiga
Wani lokaci har bayan aikin.
Har bayan aiki, har a haɗa mu'amala ta iyali.
Gaskiya. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Aikin ɗan sanda, Yusha'u, in ka haɗa shi da wannan aiki namu na jarida, ya tafiyar take kasancewa ne?
Jarida.
An ce ɗan sanda abokin kowa, amma sai na ce ɗan jarida ne abokin kowa, ya fi abota da mutane kan ɗan sanda.
Kowannen su abokin kowa ne gaskiya. Ɗan sanda abokin al'umma ne domin al'umma yake wa aiki. Al'umma yake kare dukiyarsu, al'umma yake kare rayukansu. Haka shi ma ɗan jarida abokin al'umma ne saboda al'umma yake wa aiki. Ita zai sanarwa, ita zai ilmantar, ita zai nishaɗantar.
Ita kuma yake wa kariya.
Yawwa, sannan kuma idan al'umma nan tana da wata buƙata, shine bakinta, shi za ta gayawa, sai ya gayawa gwamnati ko ya gayawa mahukunta da shauransu. Saboda haka da ɗan jaridar da shi ɗan sanda gaba ɗayan sun ka kalle su mutane ne, abokai ne na al'umma. Al'umma ba za ta tafi ba sai da su, su ma ba aikinsu ba zai tafi ba sai da al'umma. To don haka sai ka ga shi zumuncin ma na ɗan sanda da ɗan jarida ɗin yana danko, saboda gaba ɗaya abu ɗaya ake wa aiki, wato al'umma. Kawai bambancin su, duk da cewa kowanne doka ce ta yi shi, doka ce ta yi aikin jarida ta yi ɗan jarida, doka ce ta yi ɗan sanda ta yi aikin ɗan sanda. To amma akwai bambancin aiki.
Gudanarwa.
Yawwa, ko wanda yadda yake aiwatar da aikinsa ba daidai suke da juna ba. Sai dai ana samun haɗaka, saboda duk abin da ɗan sanda zai yi, zai aiwatar, idan ba ɗan jarida ba wanda zai ji shi, ba za a san yanayi ba. Ya yi barna ne, ya yi daidai ne, ya yi abin a bajinta ne, ya yi abin a yaba masa ne, duk ba za a ji ba in ba ɗan jarida. To amma sakamakon ɗan jarida yana aikin sa ta sai ka ji 'yan sanda sun kama masu laifi kaza, ko sun hana laifi kaza a ɓangare kaza, ko an kama mai laifi an kai shi kotu kaza, da aikin 'yan sanda ne. To amma duk wannan 'yan jarida ne za su sanarwa da al'umma ga abin da 'yan sandan nan suke yi. Saboda haka kaga aikinsu kan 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 ne, tafiya ake da juna, abokan juna ne. Samun zaman lafiyar su da yin aikinsu akan daidai, to shine zai wadatar ko ya samar da abin da ake buƙata daga kowane ɓangare. Idan ɗan jarida yana aikinsa, to zaka tarar cewa ana jin da abubuwan da 'yan sanda suke. In na daidai ne za a ji, in ma na ba daidai ba ne za a ji. Idan ɗan sanda yana aikinsa daidai za a ji idan ɗan jarida yana aikinsa daidai, saboda shi ne zai fito ya faɗa. Saboda haka in ɗan sandan nan ya yi kuskure a wani guri ma, in ɗan jarida ya faɗa za a ji, in ya yi daidai ma za a ji. Saboda haka cuɗan ya juna ake tsakanin ɗan sanda da.
To lokacin da al'amura na tsaro suka yi tsamari, 'yan sanda suka murje ido saboda su kare aikinsu, su kuma 'yan jarida suna ƙara ƙaimi na su samo labari. A nan akan samu wata rashin jituwa tsakanin waɗannan abokai guda biyu.
Jituwa, haka ne. Eh, gaskiya ne akan samu. Amma in ka duba akasari abin da yake faruwa, za ka tarar cewa A kowane ɓangare ana iya samun kuskure ko a samu rashin fahimta ko a samu zaƙewa wajen aiwatar da aikin. Wanda da zarar an samu waɗannan abubuwan guda uku da na lissafa, to za a iya samun matsala. Shi ɗan sanda in ka kalle shi, aikinsa shine ya tabbatar da doka da oda. Yawwa, ya tabbatar ba a karya doka ba, ba a karya oda ba. Yawwa, sannan ba kowane bayani ba ne zai fito ya wa ɗan jarida shi, saboda akwai abubuwan da bai kamata a ce an sanarwa da al'umma ba, amma shi ɗan jarida zai so misali ya sanarwa da al'umma. Sannan akwai abubuwan da ba lalle ne shi kakakin rundunar 'yan sanda ya iya ma bayani nan take ba, ba tare da ya tuntuɓi manyansa ba. To mu kuma 'yan jarida ba mu da wannan haƙurin, muna da gaggawar mu samu abin da muke buƙata. To idan aka samu wannan, sannan a lokacin da misali ka tafi nemo labaran nan, kila in ka je gurin nan ba kakakin rundunar 'yan sanda za ka tara a gurin nan ba, wasu 'yan sandan za ka tara an kai aiki. Su babu abin da ya shafe su da wani aikin ɗan jarida, amma kila ma ba su san aikinsa ba. Saboda haka in suka je gurin nan, aikin da ya kai su aka kai su su aiwatar, to fa shi za su aiwatar. To in ba an samu kyakkyawar fahimta ba, to za a iya samun rashin jituwa. Domin wasu lokuta kai kana ganin misali kai ɗan jarida ne, sai ka je kai za ka yi gaban kanka misali, ai kawai abin da kake buƙata ka je ka nemo labarin nan. Su kuma kila an ce daga nan iyaka inda aka yi laifi ba a san kafa kowa ta taka. Kila ana buƙatar waɗanda suka ƙware a harkar bincike su zo gurin nan su ɗauki hotuna ko su ɗan samu wasu shaidu a gurin nan da za a tabbatar, misali in a ce bom aka yi ko wani abu makamancin haka.
Shine ɗan da ake sawa.
Yawwa, sai a ce to kada wanda ya tsallaka wannan layi. Kaga mu 'yan jarida ba mu san wannan ba saboda ba aikin mu ba ne, ba mu san dalilin da yasa aka hana shiga wannan guri ba. Amma shi ɗan sanda da aka kawo aka ce ya kare kar a shiga, ya san dalilin da yasa aka ce kar a shiga. Zaka iya taka kafa ka shiga wannan gurin, kilan aka zo aka ɗau hoto, aka zo aka ɗau hoton kafa, kaga abu ya zama fitina. Ƙarshen ta sai an nemo mai wannan takalmin. To amma idan ka kiyaye, ka tsaya inda aka tsaye da kai, ka bar su suka yi nasu aikin, kai kai naka, to sai a rabu lafiya. Amma idan ka zake kai sai ka je gurin, za a iya samun akasi. Wani lokaci kuma za ka ga yanayin yadda za ka fuskance su ma ku yi magana da juna, nan ma ana samun matsala. Wani za ka ga ya je misali a ɗan jaridar, yadda zai gabatar da kansa ko ya nemi abin da yake buƙata ba lalle ne ya yi waɗannan ma'aikatan daɗi ba. To sai ka san an samu matsala tun daga nan. Wataƙila ma yana zuwa za a ce kai dakata a can, kar ka ƙara zo mana nan. Shi yana ganin ɗan jarida ne, kila sai ga yana da yawa aikin sai zo, saboda haka sai ya je. To kaga nan ma za a iya samun matsala. Sannan a cikin 'yan sandan ai hawan hawa ne. A waɗannan duk ba wai ina kare ɗan sanda ba ne, a ina faɗar yadda tsarin yake, saboda wataƙila na sha rahoton irin waɗannan.
Ka sha karo.
Eh, zaka tarar akwai mai girma wanda yake ya fi kowanne girma a cikinsu, akwai mai bi masa, akwai ƙanana da shauransu. To akasari in ka samu waɗanda suke da girman, to sun fi saurin fahimta, saboda watakila ƙwarewa a aikin ba ɗaya ba ne, yanayin karatu ba ɗaya ba ne, yanayin da aka sha gwagwarmaya wajen mu'amala da mutane ya sha bamban da na sauran. Saboda haka yadda zai fuskance ka ya saurare ka, kila saura ba za su iya sauraron ka ba. To duk waɗannan ana iya samun waɗannan matsalolin, waɗanda kuma a ƙarshe za su iya haifar da fitina tsakanin su 'yan jarida da 'yan sanda. Amma shi yasa zaka ga wasu lokutan an samu karan bata a tsakanin 'yan jarida da 'yan sanda. Ba na manta wata rana muna ɗaukan wani rahoto a kotu a nan Court Road. Muna ɗauka ƙarshe a ƙarshen abin, lokacin ana shari'ar Malam Ibrahim Shekarau, a lokacin sai da aka harba tiyagas har cikin kotu. Saboda kawai su 'yan sanda suna ganin bai kamata a ce mun yi abin da muka yi ba na ɗaukar labarai, saboda a lokacin mutane sun zo suna zanga-zanga, mu kuma muka je muna ɗaukan hoto. Ɗan jarida in zaka ba da wannan labarin da hoto sai ya fi kyau. Saboda ka ce an yi kaza, mutane sun yi dandazo a bakin ƙofar kotu misali, suna zanga-zanga. Wannan hoton da zaka ɗauka suna bakin ƙofa shine shaidar ka.
Shine shaidar ka.
Sannan duk hirar da zaka yi da shaura, in ka ga dama ka ɗau hoton sun, ka ga dama ba sai ka ɗauka ba. To kaga wannan shaida ce wanda zai ƙara labarin ka armashi. To daga ɗaukan wannan hoton, ina gaya ma, sai da aka sami ƙiyata aka tattallafe ni, aka kora ni ciki. Wataƙila sun yi da kyakkyawan niyya, suna ganin ƙila in suka harba wannan tiya gas zan iya cutuwa, ko kuma za ta kai ga za a iya harba bindiga ma misali da saman. Haka aka tankaɗa ni ciki. Ƙarshe har cikin ma sai da aka biyo da tiya gas aka harba. To duk ana samun irin waɗannan matsaloli.
Kuma abubuwa ne da yawa kamar yadda na faɗa suke kawo su. Wasu daga ɓangaren mu ne, wasu daga ɓangaren 'yan sanda. Misali, zaka samu watakila a cikin 'yan sandan ma akwai wanda kawai su 'yan jarida ma haushi suke ba su. Dan menene an kamo mu hana mutane na shiga, ko kuma za ku zo kuna hira da su? Kaga kenan kamar kuna goyon bayan su ma kenan. To sai ka samu ɗan sandan da yake da zafin karsashin aiki, Yawwa, masu fushi da fushin wani, shikenan sai kawai sai ya zo ya far muku da shauransu.
Irin ƙananan 'yan sanda.
Duk ana samun irin waɗannan.
To muna wannan sai ga gogon ya shigo, Lamara Garba Azare. Malam Lamara, sannu shigowa.
Yau masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To ban sani ba ko a mota sanda kake towa kana jin tattaunawa mu, mun fara tattauna ne akan ɗauko rahotanni na 'yan sanda da kuma na kotu.
Amma mun fara da su 'yan sandan.
Mun fara da 'yan sanda kamar yadda ka tarar da Yushau yana bayani. Ana samun rashin fahimtar juna tsakanin 'yan sanda da kuma 'yan jarida. Shi ne ɗan jarida ba wani abu na makami a hannunsa, ko ƙarfi ma ba zai sa ba. Amma ɗan sanda yana da makamai iri-iri, yana da bindiga, yana da sanda, yana da tiyagas,
Yana da belt.
yana da boot.
Yawai da takalmi ba ƙwarai kuwa.
To amma irin wannan yanayi da akan samu, shi ɗan jarida ga cewa ga aikinsa, kuma aikin nan nasa haƙƙi ne ya yi shi. Shi kuma ɗan sanda sai ga cewa to ai ya wuce hurumin inda ya kamata a ce mutum ya tsaya, ba sai ya zo ba. Me yake kawo irin wannan ne? Me yake kawo wannan matsalar ne? Shin su 'yan sanda ƙanana da suke tsare gurare ba a yi musu bayani ne cewa 'yan jarida suna da wata kariya ta musamman, musamman a lokacin da suke gudanar da aiki, cewa su ba su gudanar da aiki su ba za su yi wata cutarwa ba?
Wato, masu saurare, assalamu alaikum.
Salam.
Ala ayi halin, kullum akan sami ɗan saɓani tsakanin jami'an tsaro in general.
Eh, muna kan 'yan sanda kawai saboda su ne aka fi mu'amala da su yau da gobe.
To su 'yan sanda da kuma 'yan jarida. Amma yawancin saɓanin duka yana faruwa ne a bisa laifin kowane ɓangare. Da farko, duk ɗan jaridan da ya san makamar aiki, Ya san aiki, to akwai ƙa'idoji da ake bi na samun bayanan labarai, musamman labaran da suka shafi harka ta tsaro ko kuma mu'amala da 'yan sanda.
Ya san aikinsa. Na'am.
Idan ana rigima, shi ɗan sanda an ba shi umarni, an ce ana tarzoma a wuri kaza, a je a kwantar da tarzoman nan.
Na'am.
Wani lokaci akan ce tarzoman nan da ake yi ta tashi daga tarzoma, amin, ta tashi daga zanga-zangar lumana ta koma tarzoma. Tarzoma ana nufin ta kai da duka, ta kai ga
Kone-kone ko fashe-fashen wurare.
Da kwace-kwace. Saboda haka shi kuma ɗan sanda da aka bayi damar ya je ya kwantar da hankali a wannan wurin, ya kare lafiya da dukiyoyin mutane.
Ya kare lafiyar mutane,
Saboda haka in ya je ya lura da yanayin wuri Za ta ɓaci, to yakan sa ƙarfi ne.
za ta ɓaci.
Kuma akan ce lalle lalle a yokame, ba kawai ka kai a yokame. In aka yokame, in an zo ofis za a tantance da mai laifi da mara laifi. Sannan shi mai laifin nan a cikin bincike a gano me yasa ya yi laifin.
Haka.
Ai sa shi aka yi, akwai wasu a baya. To ɗan jarida wanda ya san abin da yake yi, tashin fari ba zai zo kawai ya bayyana kansa shi ɗan jarida ne sai ya ɗau bayani ba. Sai ya koma gefe ya karanci yanayi. Bayan ya karanta, ana cikin duk inda ka ga gungun 'yan sanda ko jami'an tsaro akwai kwamanda.
Akwai shugabansu.
Akwai shugabansu. Salin alin sai ka zaga, yalla bai, barka da aiki, wallahi wani abun ba mu ji daɗin shi ba, amma ne ka gani. Sai ya gabatar da kansa, shine wane wane, kuma ya zo ne ya ɗan ga bayanan da yake faruwa. Shikenan Idan wannan tarzomar da ake yi ana buƙatar lalle lalle a fahimtar da al'umma, to wannan jami'in tsaro zai ce to yanzu muna wannan aikin, ba zan samu dama ba, ka bari nan da lokaci kaza mu haɗu da kai, ko ka same ni a ofis, ko kuma ka jira ni mu ɗan abina.
To amma lamarin ka kamata da cewa yanzu an riga an tattare ƙarin bayani kakaf ɗinsa na rundunar 'yan sanda kowace jiha a ƙasar nan a wajen mutum ɗaya ko kuma in ce biyu. Kwamishina da kakakin rundunar 'yan sanda. In ka je wajen kwamishina, watakila ce ma ka je wajen kakakin runduna.
'yan sanda
Ko kuma shi kwamishina ya ce shi ne zai maka bayani da kansa. To ai kakakin rundunar 'yan sanda baya jan baya
Ai ana magana, ai yawanci idan ka ga an je ofis, ai cikin lumana ne ake zuwa a samu ƙarin bayani. Kai labarin abin ya ke kira first hand, labarin farko kake so, kanun labaran kake so. Yalla abin yake faruwa? Wallahi yara ne suke kaza, ko kaza ne suke kaza. Shikenan ka samu labarin ka na farko, sai ka zo ka rubuta. Shi ake kira breaking news, ka kanin labarai ga labarai da dumudumin su. Ka gane? To amma mafi akasarin mu kawai sai mutum ya zo ana taba ta kashi, wai shi ya zo wai shi dan jarida ne, ya zo ɗaukan bayanai. To yayin ɗaukan bayanan nan, zan iya tuna wata ran ana zanga-zanga a nan wajen ɗalibai ne nake jin sun zo suna zanga-zanga, mai ɗaukan hoton mu, Allah ya ji kanshi, kawai zai zo ya fito, yan sanda suna makar Ɗalibai.
ɗalibai.
To shi ɗan sanda ana aikata laifi, tunda an ce kar ɗaliban nan daga su sai kwali a hannu, sai yan sanda suka suna jibgar su, sai je yana ɗaukan Hoto, kuma ɗaukan hoton har yana irin
hotuna.
Yana balance
ɗin nan, eh, ka gane? Kawai sai wani ɗan sanda ya hango shi, yana hango, yana zuwa bai ce ko ya tafki wuyansa ta baya, yana tafka ya karɓe Kyamarar ɗaukan, na'urar ɗaukan hoto.
kyamara.
Lokacin wanda mai fim ɗin nan ne da ake negative wanda ake zuwa a wanke, ya buɗe ta, ya zare, ya kyaki, ya ka abun, ya ba shi fankon Kyamararsa.
kyamara. Ya kashe aiki.
Eh, muka zo muna zuwa shike da muka ce ya ofisa ce ai zuwa yana ɗaukan hoto. Na ce a kai kuma ai baka kyauta ba. Sai muka ba wa ɗan sanda gaskiya, sai ya ji daɗi. Dan ba da haka ba da tafiya zai da shi, ya ce shi ma na daga cikin 'yan zanga-zangar. To matsalar shine ba a bin daki-daki, ba a bin ka'ida. Ba za ka zo kawai da gadara ka ce kai sai kayi ba. Shi kuma ɗan sanda lokacin wataƙila ma yaran sun harzuka ɗan sandan. To kana zuwa ɗin nan da gadara nan, sai kai ma ya haɗa da kai, ai kai kake ɗaure musu gindi. Ka gane? Amma yawanci 'yan sanda akan ba su bita na cewa idan an zo labarin da ba zai Tada hankali ba, ku ɗan gutsarar da shi.
tada hankali.
Me yake faruwa ne? Yara ne suke zanga-zanga, ga yana suna kone-kone, shine muke so mu kwantar da tarzomar.
To amma wasu lokutan lamara Inda 'yan sandan nan suke ba tashin hankali ake ba, ba tarzoma ake ba, zama ake lami lafiya lau.
Na. Na. Na.
Wataƙila sata ce aka yi, ko kuma kisan kai ne aka yi, ko kuma wani ibtila'i ne ya faru a wajen.
Na. Aka yi, eh.
To kamar yadda lamar Yushau ya ce, ana sa wani tape haka, Wani kyalle a jinda ya shi.
wani kyalle. Yawa, eh. Ba shiga.
Ba shiga kenan.
Yawa, eh.
To irin waɗannan guraren ba tarzoma ba ce ai.
Na.
Wani abu ne ya faru, kuma ɗan jarida zai zo zai so ya je ya ɗauko, kamar yadda Yushau ya ba da bayani cewa ya samo hoton nan muhimmin al'amari ne a wajensa. Kuma a yanzu hoto har a rediyo ana buga shi saboda intanet. Yawwa, ko mu a rediyo yanzu muna ba da muhimmanci akan hoto sosai, mai motsi da mara motsi. Amma ɗan sanda sai ce a'a, ba za ka shiga ba. Ka gane? To irin wannan ɗin shine shi kuma ɗan jarida yakan ga cewa to ai dan me mutum ya faɗa ruwa ya rasu, ko.
Ko kuma gini ne ya faɗi irin yadda aka samu a jihar Lagos ɗin nan. Ya ba zan je in samu wannan hoton ba. 'Yan sanda kuma sai su zo su kankane su ce ai ba za
To ai duk dai abin da ake magana shi ne, sai kana da lafiya, sai kana da rai za ka ba da labarin. Idan yanzu misali a ce wani bam ne ya tashi, sai aka kewaye nan aka ce ba a so a shiga, ana bincike. Su a tsari na 'yan sanda ko na jami'an tsaro, wataƙila bam ɗin nan ba ɗaya ba ne.
Wannan Zai iya tashi.
Akwai wani. To kai ka zo gaban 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 ka shige, ya tashi da kai. In an tashi ma sai a ce to ai ba ma wani bam ɗin ne ya tashi ba, kai ne da kanka ka zo da bam ɗin. Ka gane, su da bincike ake yi. Duk wanda ya zo faragar nan, wannan farfajiyar, ana suspected, ana bincike, saboda ka ba a so ka shiga. To kullum kamar yadda nake gama, in an kewaye wuri ana aje jami'i, sai ka zo cikin lumana, cikin lumana, yana bai za mu shiga a mana, a ba a shiga, to muna so a nemo mana izini mu shiga, ko kuma a kira mana wanda zai zo mana bayani daga nan baya. In ka bi wannan, wallahi dan sanda zai abu. Amma mafi akasarin mu yan sandan akwai yarinta, akwai jiji da kai, akwai ganin cewa yana da bindiga, yana da mukami, yana da iko. Kai kuma dan jarida kana da tunanin cewa ai ko ina ba ku da shamaki. To a nan ne ake samun matsala.
Kushau, kana jin ɗan sanda da ke wannan sararin zai fahimci wannan bayanin da Lamara ya cewa
Na'am.
Wasu na fahimta.
Shi fa kan oda yake.
Gaskiya, gaskiya. Wato ai kamar yadda na gaya maka, a wasu dalilan ma da mu faɗa ba, misali in a ce gurin nan ko sata aka yi misali, aka ce ana bincike a wurin, to kamar yadda na faɗa a baya, za a ga hatta takun takalmi yana da muhimmanci. Bala, na taɓa zuwa zan yi belin wani yayana yana aiki a gurin su, sai aka yi sata. Da na je aka yi rashin sa'a, ɓarawon irin takalmin da ya je da shi irinsa na je da shi. Ƙarshe sai da aka karɓi na takalmin, aka auna, aka tabbatar ba na san ba ne, aka bani takalmi na, sannan aka bani belin sana tafi. To kaga duk irin wannan tana faruwa, saboda hatta takun kaba da kake gani suna fa aunawa. Sannan kamar yadda Lamara ya faɗa, in bam ne misali ana tunanin akwai wani, in misali a ce gini ne ya faɗo, suna da information ko suna da labari kila akwai wani guri da bai gama rubtuwa ba. Mu mun je misali mun ce za mu shiga, wanda kuma babban aikin ɗan sanda shine kare rai, kare dukiya. Kaga kai kanka da zaka je ka yaki a gurin nan, haƙƙinsa ne ya kare ranka.
Haka.
Saboda haka kaga dole zai amfani da damar sa ya ce ba za ka shiga gurin nan ba. Baya ga wannan, akwai waɗanda za su je kuma ɓata gari ne za su je su yi sata kuma bayan gurin nan barna akai. Misali a ce ko rushewa gurin yayi ko wani bom ne ya tashi, akwai wanda za su je su yi sata.
Ko gobara.
Haƙƙin ɗan sanda ne ya hana waɗannan mutanen shiga. Saboda haka kaga duk ire-iren waɗannan abubuwan ake kallo. Amma magana ta gaskiya, idan kaga irin waɗannan gurin aka kawo su, dama dokar farko da ake ba su shine an sa an iyakance wannan gurin, kar a bar kowa ya shiga daga wannan iyaka zuwa ciki. Saboda haka kowane ne izo bai kamata ya shiga ba. Idan mu 'yan jarida mun zo, akwai dabaru na aiki da ake koya mana kamar yadda muka yi bayani a baya. Daga nesa ai akwai kyamarar da kana Yawwa, tana da nisa, amma za ka yi amfani da lens ɗinta ka zuƙo ka ɗauki abin da kake so.
Za ta zuƙo. Kurkusa.
Shikenan ka baka lafiya. Hannu lafiya ne ake cewa ciki lafiya baka lafiya.
Ciki lafiya baka
Kaga baka takura ɗan sandan nan ka shiga aikinsa ba, shi kuma bai hana ka kai naka ba. To ala ayi halin, in aka samu wannan fahimtar, kullum ana gaya musu, mu ana gaya mana cewa 'yan sanda suna aikin su, to kar mu tsallaka mu shiga hurumin su. Mu muna aikin mu, kar su tsallako su shigo hurumin mu. To za a iya samun fahimtar juna, tunda duk Litinin misali in ka je rundunar 'yan sanda, za ga sai an musu abin da ake kira morning briefing ko duk Litinin ana tara su Eh, Monday briefing.
Monday briefing.
Sannan akwai wanda ake kullum ma, wanda kafin su fita aiki, kafin a tura kowa wurin aikin su, sai an musu gargaɗi, kar ku yi kaza, ku yi kaza, kar ku yi kaza, ku yi kaza. To kamata a ce mu ma 'yan jarida muna yin wannan.
Ina yi mana.
To saboda to kaga in muna yin wannan, kullum zai zame mana mai tunatarwa. In muka je, ba ma dan sanda ba, kowane mutum muka samu akan aikinsa, mu ba shi haƙƙinsa.
In ka ba shi haƙƙinsa, shi ma zai baka naka. To wannan shine. Amma magana ta gaskiya, duk ɗan sandan da ga an kai shi guri an ce kare nan kada wanda ya shiga, to gaskiya zai wahala ka samu damar da za ka shiga wannan guri ya ƙyale ka.
To za mu taɓa sauran jami'an tsaro. Akwai wasu da suke ɓoye, ba ana mu'amala da su amma ba sa so su san su fito a yi mu'amalar da su.
Haka ne.
Suna da muhimmanci kuma a harkar aikin ɗan jarida. Za mu taɓa su. Kuma akwai sojoji su ma.
Haka.
Tunda su ma har jami'in hulɗa da jama'a suke yi yanzu sojoji.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Akwai immigration, akwai custom, akwai prison, duka kowa yana
Har 'yan ƙato da gora.
Akwai masu hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi.
civil To za mu tattaɓa su mu ji yadda abubuwan suke tare da su, amma bari mu je kotu na lamara. Yaya ɗan jarida yake ɗauko rahoto a kotu?
To, wato shi rahoton kotu ko rahoto daga kotu, wato wani ɓangare ne na daban na musamman a bisa aikin jarida. Ba kowa ne za ka ɗauka ka tura shi ya je kotu ya ɗauko labarai ba. A kotu lauyoyi da alkalai suna da wasu kalamomi ko kalamai waɗanda ba turanci ba ne, ba larabci ba ne, Ba Hausa ba ce.
Ga Hausa ba ce.
Amma ya ma fi kama da tsohon turanci ne.
A wani ana ce masa Spanish, wani Greek, wani waye.
Eh, Greek, duk dai Latin.
Wani Latin.
Yawa, eh. To, kalma ɗaya zai faɗi yana cewa an sallamuwa ne. Amma kai baka fahimci wannan kalmar cewa tana nufin an sallamuwa ne ba ne. Sai ka ce alƙali ya ce a yi awon gaba da wani, saboda baka san wannan ba. To, dole ne abin da ake yi shine kotu ana zuwa ana mata wani bita ne na musamman. Sai an ware wasu ɓangare na ɗan jarida a bashi bita na musamman a kan ɗauko labaran kotu. Sannan bugu da ƙari, da yake abu ne da ya shafi ɗaurewa, yanke hukunci, tuhuma, zargi, wane, to irin wannan dole sai ka san wayannan ƙa'idojin. Ba kawai da ka ɗau mutum ne je ka kotu an yi ana zama yau ka ɗauko mana labari ba.
Haka.
Sai ka ga mutum ya je kotu ya zauna an wani bai ma fahimci me ake nufi ba. Ka gane? To shi yasa za ka tara cewa duk wanda ka ga ya yi fice a harkar ɗauko labaran kotu, to wannan na daban ne. Yawancinsu ma a cikin 'yan jaridu za ka tarar sun je sun ɗanyo wani ɗan karatu, ɗan certificate ko wani kwas da ya shafi aikin lauyoyi, ko na shekara ɗaya, kamar a ce ko certificate akan law, ko ya je wata yar diploma in shari'a Islamic law, to sai ya zo, to sai a tura shi kotu yana ɗauko labarai. Ita kotu musamman ko ga zama a cikin kotu, kana ɗora ɗaya ƙafa ka ɗaya kan ɗaya, alƙali in ya ga dama yana iya cewa a je a kai ka gidan kaso, ka raina wa kotu ka Yau, Yawa, eh.
Hurumi. Ajawali.
Ka gane? Saboda me? Kawai ka zauna ba ka harda kafa ne, ba a harda kafa a kotu. To idan ɗan jarida bai fahimci wannan ba, kawai ka ga mutum ya harda kafa, alƙali ya martsawa ya ɗan abu nan kuma ducan ya daɗa komawa, to kawai za ka ce to wannan yana wasa da hankalin kotu, a kai shi. Kai kuma in ka zo rubuta labari sai ka ce alƙali kaza ya ci zalin wane kaza.
Subhanallah.
Saboda baka san cewa zama a kotu akwai zaman ladabi. To kai baka ba san wane ne zaman ladabi ba a kotu. Ya kuma yi mara kashedi baka lura ba, sai ka ce ya yi abu nan. To kana zuwa sai alƙali ya ce yauwa a kamawa ne ya yi menene contempt.
Shi ne raina kotu.
Yawa, to ya raina kotu.
Ko ya ci mutuncin kotu.
A ɓacin mutunci, wa zai ci mutuncin kotu? Sai a ce ya raina
To ya raina kotu. Kawai zai ga shi ma ɗan jaridan an ce ya je ya
A adana shi ba.
Eh, yawanci a kotuna akwai wani Ɗan sel.
ɗan sel. Ajiye mutane.
Sai a ce to a kai wani awa ɗaya a sai.
Ko a bashi tsintsiya a ce ya jare farfajiyar kotu.
Yawa, eh. Farfajiya.
Hukunci dai kala kala.
Yawa, irin wannan. Saboda haka yana buƙatar wani bita ne da kwas na musamman akan rubuto labaran kotu. Ka gane? Ba za a zo ana zargin mutum ka ce kotu an gurfanar da wani a gaban kotu, a gaban alkali ka wane an kama shi da laifin kaza. An kama shi da laifin kaza.
Ka yanke masa hukunci.
To kaga ka yanke mai hukunci.
Kotu bata kama shi ba, bincike ne take.
To sai ka ce ana, sai ka sa wannan zargi.
Tuhumar.
Ko tuhuma. Wannan alleged. Ana zargi ko ana tuhuma. Ka gane? Kuma a kotu shine tun daga farkon kai mutum gaban alkali har ranar da za a yanke hukunci a matsayin wanda ake
wanda ake
tuhuma ne.
zargi ko ake tuhuma yake.
Zargi yake.
Daga ranar da kace
an kama shi da laifi.
An kama shi da laifi, to nan ma kotu na iya Hukunta kai Ɗan jaridar da ita kanta jaridan ko gidan rediyon.
hukunta mutum. Kayi azarbaɓi.
Subhanallah.
To dole ne sai abu taka tsantsan. Yawa, amma yanzu daidai gwargwado kuma yadda aka yi, su 'yan jaridu tuntuni sai suka fitar da wata ƙungiya ta wakilan masu ɗauko labarai daga kotu, Kotuna da hukumomin 'yan sanda.
a kotuna. Haka.
To wannan sukan ɗan shirya bita, sai a ɗauko wani babban lauya sai zo ɗan musu ɗan bita akan ayyukan kotuna da kuma 'yan sanda.
ayyukan Na to Yushau.
Na'am.
Babba a kotu shine alkali.
Haka yake.
Ɗan jarida kullum yakan tunkari shugaba a guri ya nemi bahasi akan kowane al'amari da ya fito nema a wannan gurin. Ya abin yake da alkalin kotu?
A shi alkalin kotu
Ana zuwa kansa, ana zuwa wajensa a
ai akwai abin da ake kira rijistara.
Na'am.
Shi wannan rijistara aikinsa shi Yawan magatakarda shine shigar da duk abubuwan da suka shafi wannan kotu.
Magatakarda.
Kowace kotu tana da nata. In an kawo kara shine zai shigar. In an yi zama zai rubuta, za a yi rikodin da abin da aka yi zaman nan, shi zai sa shi a fayil. In an sa ranar da za a dawo ya santa, tana nan a ciki, kuma shine yake ajiye fayil a wurinsa. To saboda haka kaga wannan shine tamkar kakakin ɗan sanda da muke zuwa in muna neman wasu bayanai da suka shafi 'yan sanda. Shi za mu je gurinsa. In abin ya masa girma sai kai mu wajen kwamishina. In kuma kwamishina ya bashi dama ya mana bayani, sai mana bayani. To shi ma haka kakakin haka magatakardar kotu yake. Da abin da kake nema gurinsa ya kamata ka je. Idan kuma misali ka halarci zama, an yi zama, ka fahimci komai, amma kana son ƙarin bayani daga kowane ɓangare, to kowanne yana da lauya. Za ka iya zuwa idan mutane biyu ne suke ƙaran nan, ko mutum uku ko mutum huɗu, ya danganta, kowannensu yana da lauya. Wasu kuma za ka ga sun yi haɗaka, mutum biyu uku sun ɗauki lauya ɗaya, to kaga zai iya yin magana a matsayinsu. To su kuma lauyoyi, kamar yadda muka sani, an ba su horo na yadda ake tafiyar da harkar shari'a. Saboda haka idan wata magana ma bata dace su gaya maka ba, za su ce to ba su dace su gaya maka ba. In ma lokacin gabar da kai musu tambaya bai kamata a ce sun yi magana ba, za su ce a wannan gabar bai kamata mai magana ba. Saboda haka in kana son kowane ɓangare sai ka tafi wajen lauya, sai ka tambaye shi, sai ka kara ma bayani. Shi ma magatakarda in abin ya gagare shi, to shine zai saka a gaba ku tafi wajen alkali, wanda yana da matuƙar wahala. Yana da matuƙar wahala ka je wajen magatakarda ya kase maka bayanin da zai gamsar da kai. Yana da wahala gaskiya, da wahala kaga an kai wajen alkali.
Inda A kotun aka yi kes.
In dai a kotun akai, zai wahala kaga ya kase maka bayanin da zai fahimtar da kai har sai an je wajen alkali, yana da wahala. To saboda haka haka matakan suke. Sannan kamar yadda muka faɗa, ana cikin zaman nan to babu wani babba da ya wuce wannan alƙalin. Alƙalin nan zai iya duban kamar ya saka wani aiki kai a cikin wannan kotu. Alal misali, bana manta na taɓa zuwa wata shari'a da ake yi a kotu, wata kotu a 'Yan Kaba. Ina zaune kawai sai alƙalin ne ya kalle shi, kai ɗan jarida ne kai? Na ce eh. Shi tashi ka fassara mana wannan takardar zuwa Hausa.
Haka na karɓa na fassara ta. Ta turanci ce aka na fassara ta ta koma Hausa. Ya rubuta abin sai ya ce to zauna mun gode.
Inda ka kifa.
Na isa? Ai ban isa ba. Ai na bijire kotu kenan, wanda kuma kotun nan ka san wajibi ne a mata biyayya.
Haka.
Saboda haka ba wani ai a cikin gidansa nake, kamar ina cikin gidanka ne yanzu ka ce ga nan inda zan zauna, in ce ba zan zauna ba, kaga ba zai yi ba. Ko kuma ka ce a ga ta ƙofar da zan fita, in ce ni ba ta nan zan fita ba, za ka ban isa ba.
To wata
To haka abin yake. Saboda haka a kowane guri da kake gani akwai tsari. Shi magatakarda shine abokin mu'amalar 'yan jarida, kamar yadda kakakin rundunar ɗan sanda yake zama abokin mu'amalar 'yan jarida.
Na'am. To masu sauraro, za ku iya bugo mana ta layin nan 09024414961.
Kuma ka san
09024414961. Muna dakon kiranku.
kuma Ka san shi labaran kotu ba a sa sharhi.
Na'am.
A babu ganin shari.
Abin da ya wakana a kotun nan ko shi za ka fito, ba za ka ce amma ka lura akwai, a'a, kana sa wannan.
Eh, babu.
Ba za a sa.
Eh, shine kawai sai dai an karin bayani kake faɗa kamar da kake buƙata ka tambayi lauyoyi su kara ma bayani. Kaga kamar irin waɗannan kalmomin da ake amfani da su.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bala na su gabin kusa.
Barka kare.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah. A kana magana da Basiru Hussein Tsaro da yaƙin kudu.
Na'am.
Ina muku barka da haka ne kuma ina muku fata alkhairi.
To mu ma mu ne maka, Malam Basiru.
Kasancewa na tsinci shirin ne yanzu. Na gode.
To masha Allah.
Madalla. To shi Malam Basiru godiya dai
yake. To masha Allah, muna godiya Basiru.
To shi ne. Yanzu wani labaran yanzu ka kamar labaran da ya shafi 'yan sanda, kana ya cewa ai akwai kaza, akwai kaza, ka lura kaza. Amma na kotu ba maganan ka lura kaza. Kawai abin da ya wakana a kotu kar ka fita.
Kuma sannan shi sa za ka ga.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mai magana Basiru mai basira Dawakin Tofa a kan layi.
Na'am.
Barka da Malam Basiru.
Tambaya ta ga bako shine, yanzu misali a kotu idan aka fara shari'a, idan mutum misali ya je kallo a matsayin sa na mai kallo, sai wani uzuri ya kama shi irin dai na ya je bayan gida ko fitsari, to ya zai yi? Kuma sannan idan aka yi abin dariya, mutum ya dariya, wani hukunci ake ɗauka a kansa? Basiru mai basira da wasu ba ta shi lafiya.
Lawara to kawai shi amsa.
Eh, ai in uzuri ya kama ka, akwai gaisuwa da ake ma alkali. Kana shiga kotu za ka ɗan duka, to ka gaida alkali, sai ka samu wuri ka zauna. Haka kuma in za ka fita, in ka miƙe sai ka ɗan duka, nan ma ka gaishe shi, ka sami izini, sai ka fice.
Ko da ya magana ko bai magana ba.
Ko ya yi magana, nan bai magana. In kuma abin dariya ya faru, to yawanci ba a cika yi ba. Amma in dai ya faru, in kuma kowa da kowa ya yi, to in aka yi za a kuma a tsit ai kawai. Yawwa, ba a cika yaya baki a ta abin nan.
Kuma wasu lokuta ma za ka tarar.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To ya bara da manyan baki na Ibrahim daga unguwar Jan.
To malam.
Ya to na ce to kamar yadda suka ce kamar shi kakakin 'yan sanda, to shi ne a kamar abokin aikin shi ɗan jaridar da zai ɗauki labarin da ya danganci ɗan sanda. To akwai sauran hukumomi na gwamnati za ka ga su ma da suna da masu magana da kamar yawun wannan ma'aikata.
Haka ne.
Ko wannan hukuma. To su ma haka ne, tambaya ta farko kenan.
Na'am.
A sannan tambaya ta biyu kuma shine game da kamar ita ko zaman kotu. Akwai wasu yarurrukan su wanda za ka kamar kusan sai wanda yake cikin ahalin abun shi yake iya gane abun da expertise zuwa haka irin da sauransu ɗin nan. To ba sani ba, shi wanda ya ɗauko labari sai ya dawo ɗakin labarai ko gidan rediyo sa da lauyan su ma na ga kamar kullum sa da nasu lauyan. To su ne zai fassara musu wani abun ko a'a dai ana gama zaman kotun zai tafi gurin ko shi sakatare kuka ce ko kuma shi ne magana da yan kotun su suke da alhakin wannan fassarar. An fahimci tambayoyi na?
Ai mun fahimta.
To na zai Allah mai da ku da lafiya mai.
To yanzu ai tun farko sai da suka yi bayani cewa akwai bita. Kuma bayan bita da za a ba ɗan jarida, ai wajibi ne shi ma kuma ya ƙara wa kansa bincike na ya fahimci aikin sosai, yadda kotu take abin a karan kansa, ya riƙa yin tambayoyi, ya shiga karance-karance, ga kuma ƙwarewa da yake gogewa da yake ta samu ta zuwa kotu yau da gobe.
Ta yau da gobe.
Haka. To ga wani ma ya bugo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawa, mai magana Najib Ibrahim Dukawa shi.
Malam Najib, muna sauraron ka.
Yawa, ina yi wa manyan baki barka da zuwa. Ko shakka babu na tattauna wannan da aka yi.
Na'am.
Kuma ɗan matsala kaɗan ce, kuma da lokacin ma dai rashin fahimta ce da yake harkar tattauna ce. Da alaƙar su da 'yan jarida. Wani lokacin za ka ga wani gurin ko ba a ɗan fahimtar da kowane ɓangare ne, za ka ga wani lokacin ɗan jarida idan ya zo irin wannan, shi ka san duk inda ka ga jami'in tsaro umarni ake ba shi cewa ka ai kaza a guri kaza a gurin, ko kan wani ya shiga, kan wani ya fita. To sai ka ga wani lokacin shi ɗan jarida ce ta huka dangada wani ko rashin fahimta shi, kuma kamata ya ce idan ya zo ya samu wannan na bakin gurin, idan saki fuskarsa yi mu'amala da shi, ne ma ya samu wani bayanin da shi bai sani ba. To shi yake ganin dama ya a shawarci gaskiya ya kamata dai cewa a riƙa wayar da kan kowane ɓangare a daidai lokacin da wani al'amari yake faruwa, domin ta haka ne za su riƙa fahimtar juna, mu ko mu riƙa samun labaran da mu ma muke so da zai gamsar da mu ba tare da mun zargi kowa ba. Yadda Ibrahim Doka yake muku fatan alheri.
Mun gode, Malam Sadiq. Wato Malam Sadiq ya kamata ya fahimci cewa Malam Najib kai ba wai komai ba ne za mu fito mu bayyana shi ana mu ma muna da namu dabarun da muke bi mu samu ayyukan.
Malam Najib.
So in ba mu imu din ba sai
wani abu da akan samu matsala shine sababbin 'yan jarida.
Haka haka.
Su ne suke jin kansu da wannan.
Gaskiya akwai wannan. Kuma za ka ga kamar wasu kafafen yada labaran suna yin dabara. In aka samu sabo din sai a haɗa shi da tsoho wanda ya san gurbin sosai, sai ya dinga jansa suna tafiya aiki tare. Wannan ma yana taimakawa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkan ku da yamma.
Barka ka dai.
Malam Kaje, kuna da tare da Jamilu.
Sai ka kashe rediyon nan, akwai rediyo kusa da kai.
Tana shigowa.
Sai ka kashe rediyon nan.
Ok, kuna tare da Jamilu Wali ta banda karamar kuma.
To barka
Karamar hukumar To Malam Jamilu, muna sauraron ka.
Bici Bici. Yawa, ina muku fatan alkhairi.
To ta muna godiya.
Yawa, dan Allah wannan ana na ji kamar kuna magana yan sanda, kasancewa yanzu yanzu da kunna rediyon ana da damar shigar da korafi ne ko kuma ba ɓangaren ba ne?
Na ba nan ba ne.
Wasu ba ɓangaren ba ne, sai yanzu da kunna rediyon.
To madalla.
Kuma Allah ina muku fatan alkhairi.
To mun gode ƙwarai.
Na'am. To Lamara.
Na.
Wannan magana ta waɗanda ake ɗauka ɗin nan sababbi ba su samu gogewa ba, ba su samu ƙwarewa ba.
Na.
Me yasa ake saka su ne su je irin waɗannan gurare ba tare da sun samu wannan gogewa ba?
To, wani lokaci za mu iya cewa ƙarancin ma'aikatan ne a gidan tashar gidan rediyon ko gidan jarida.
To bari mu amsa wannan tukuna kafin mu ji shi. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Awa, barkan mu da wannan lokaci.
Barka ka dai.
To alhamdulillah, kai da kuna tare da Ubaidillah Kubara Jayin Kwani Madubi.
To Malam
Barka da Malam Ubaidullah.
Almajirin ku malamai, Allah ya saka muku da alkhairi, manyan baki da wannan kafar yaɗa labarai mai albarka.
Amin.
Amin amin.
Ni na kira ku in jinjina wannan kafar yaɗa labarai mai albarka da kuma manyan baki da suke ƙoƙarin wayar da kan akan ɓangaren sanin maya shari'a take, koya za a shiga kotu, ko yaya ma ake yin shari'an gaba ɗaya. Kuma Allah ya saka muku da alkhairi, muna jin daɗin wannan shiri da kuke yi.
To mun gode.
Allah ya sa wannan kafar yaɗa labarai ta baka malamai, Allah ya kai ku gida lafiya.
Amin.
Ubaidillah Kubara ta yin kwari Madobi, mun gode.
To mun gode, Allah ya saka da alheri.
Wato kamar yadda na wani lokaci akwai ƙarancin ma'aikatan. Wani lokaci kuma sai a yi tunanin cewa a to ai wance tana da hazaƙa.
Kowa ne.
Kowa ne. Saboda haka kawai bari a tsora ta a can. Tunda ai wane ɗin nan yau baya nan. Ka gane? To amma a bisa tsari musamman akwai wani wasu bit wasu wuraren ɗauko labarai da ya kamata shi su wannan ana
Wuraren
buƙatar ƙwarewa.
Yawa.
Ba a wasa da wannan harkar ƙwarewa.
Saboda haka wanda yake wurin sai ya riƙa tafiya da mataimaki. Su biyu suna zuwa ganin yadda ake abubuwa.
yana ganin yadda yake
Kuma wani lokaci kuma in ya ce in wance ya ɗauko labaran shi bai je bai ce to ka kawo min na ɗan duba.
Na'am.
In ka
To, salamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
An barabaran ku da yamma.
Barka ka dai.
Na ta da Abdullahi Hassan daga Minjibir.
To Malam Abdullahi.
Na'am, ni tambaya ta a nan ita ce.
Na'am. Layan Abdullahi.
Ya an kawo kotun takarda ne zai je ya ɗauko rahoton ko a zuwa zai kawo zai jarida?
To kotu gidan kowa ne ai, ko ba sai an san da zuwa ka ba. Ko kai ɗin ma daga Minjibirin ka taso zaka iya tafiya kowace kotu ka je ka zauna ka ji yadda ake shari'a. To shi ma ɗan jarida bai wuce wannan matsayin ba. Matsayinsa kawai bai wuce shi ɗan jarida ba ne, ya zo ne saboda wani dalili na musamman.
Da wani lokacin da zai yi tambaya shi ne neman izini shine idan zai ɗau hoto a kotu. Ba a ɗaukan hoto ko na bidiyo ko na kyamara a cikin
lokacin da alkali yake zaune
ake harabar kotu, sai in an fito To kafin a zauna zai iya gaya wa alkali ko magatakardan kotu cewa to da Allah idan mun fito za mu ɗau hoton harabar kotun.
ake gudanar da shari'a.
Ce to a ba matsala. Amma kana shiga cikin kotu, ainihin zauren da ake shari'a, ka ɗau hoto, to ka karya dokar abin, saboda ba a nuna hoton wanda ake zargi
ko kuma alƙalin da yake
ko alƙalin da yake, saboda ni in kai haka kamar kayan wani zai kawai hoton zai gani zai ɗauka ai wani ne ashe ya laifi kaza. Shi bai san me ya faru ba, kawai sai yanke mara hukunci.
Bai ma san yadda tsarin kotun yake ba, tunda kaga zaka ga akwai gurin alkali, akwai gurin mai laifi da ake zargi, akwai gurin mai kara.
Salamu wa alaikum salam wa rahmatullah. Kai ne na ƙarshe.
To Allah ya saka muku da alkhairi. Sunana Abubakar Sale na kira daga Sukan Gurgur da Galba.
To Malam Abubakar.
To ni abin da yake bani sha'awa da al'amuran ku, kun ga ku ba bindiga ba kulki babu wani dai abu na kare kai.
Haka.
Sai kuma ga magana. To amma sai ga to wai kamar irin na ka ko sati 4 da suka gabata ne na taɓa faɗa na ce kaga ya kamata a ce kuma kuna da inshora ta
Ta lafiya, ta rai ma. Eh, ƙwarai kuwa.
To kaga irin wannan ne to wai ko yanzu kamar misali kaga akwai wani abu da wani taɓa manta abu irin hakiki ya tashi haka. Mu muna gudu, ma'aikata suna gudu, amma shi ɗan jarida ƙoƙarin sama ya ɗau labari. To wai ko a ba da training na harkar irin wannan abu naku kuna ba mutum da training ne kamar irin na training na gidan soja a ce in ka ga abu kar ka gudu, ko in ka ga abu ya yi tsamari kai ma ka sa ka gudu. Saboda wallahi na ga ku abu na ku gaskiya ya kamata a ce ko ba duniya ma ba gwamnati ba, duniya ta duba lamarin ɗan jarida duk inda yake a ce shi ma yana da inshora ta shiga aikin haɗari. Da fatan Allah ta ce kula da.
To yau Minti 30, ai saƙon 30 da Allah.
Eh, gaskiya ne. Eh, magana ta gaskiya, wannan ba lalle ne mu fito mai maka cikakken bayani yadda al'amarin yake ba domin sirrinmu ne. Amma dai na san ana koyar da mu yadda za mu je ɗaukan irin waɗannan labarurrukan. Wataƙila in a ce ya shiga aikin ɗan sanda zai iya sanin wannan. Maganar insurance ana yi, ƙasashen da suka ci gaba suna irin waɗannan.
Amma mu a
Wanda za a ba, mu har yanzu gaskiya ba a fara irin waɗannan abubuwan ba.
To, Kaji abin da yake magana.
Saboda haka, To a Najeriya, a Najeriya kan babu wannan.
Yake yana ba da shawara.
Sai dai ko nan gaba tun da yanzu.
A Najeriya ma ana ta ƙoƙari.
Ana ƙoƙarin yi, magana ta gaskiya.
Ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa wato NUJ take ta fafutukar a samu wannan inshora ɗin, a kuma samu kyakkyawan albashi ko kuma
'Yan jarida ɗin ta ƙasa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Ɗauni.
Ɗauni yawwa ma 'yan jaridu, saboda wani lokaci za ka tarar wato sautari da aljihunka kake zuwa ka ɗauko labarai mafi akasari. Sannan kuma inshora ɗin in mutum ya faɗi ya mutu shikenan, ko ya ji rauni ko aka harbe ko ya ji rauni ko na abu.
ko aka harbe shi a gurin ko wani abu makamancin
To inshora ɗin ma ana ta ƙoƙari a gaya za a yi A same shi.
A same ta ba.
Amma sauran ƙasashe da suka ci gaba Ɗan jarida na da inshora.
suna da ita.
Shi yasa za ka tarar an je ana yaƙi a Syria sai ga ɗan jaridan CNN yana ɗauko labarai a filin yaƙi.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Yawwa.
To mun gode malamai da irin gudunmawar da kuke bayarwa. Kuma a nan shirin zai tattara ya nasa ya nasa sai kuma sati mai zuwa in Allah ya kai mu. A madadin ni Bala Nasir da na shirya nake gabatarwa da kuma Lamara Garba Azare.
Masarari, assalamu alaikum, sai wani makon Allah ya
Da kuma Yushau Adam Ibrahim.
Assalamu alaikum wa
Sai kuma Na'ima Dauda Bature da ta sada ni da ku nake cewa sai sati mai zuwa insha Allah. Assalamu alaikum.
Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.